Za mu fara labarin namu da ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta na gaba, wato Lamine Yamal, ya samu rauni a agararsa kuma zai shafe makonni 4 yana jiya sakamakon raunin da ya samu a wasan da ƙungiyar ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, kuma ta tashi ƙungiyar tana aka jira mata ƙwallo ɗaya a ragarta. Ɗan wasan dai zai shafe makonni 4 yana jiya, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta Barcelona ta bakin likitocin da suka tabbatar da cewa za su ci gaba da bibiyar ciwon ɗan wasan, kuma suna fatan daga makonni 4 ɗan wasan ba zai ƙara ba, zai dawo domin ya ci gaba da buga mata wasa. A dai ƙasar ta Spaniya kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ta kusa kammala ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, wato Lamine Fati, ɗan wasan mai shekaru 17 a duniya. Matashi ɗan wasan dai ya haskaka a lokacin da ƙungiyarsa ta Leganes ɗan ƙasa da shekaru 23 suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Real Madrid Castilla, wato Real Madrid B kenan, kuma ɗan wasan ya haskaka a wannan wasan, wanda hakan ya sa ƙungiyar take ganin akwai buƙatar ta ɗauki wannan ɗan wasa domin tana ganin zai zama babban ɗan wasan baya a duniya. Ɗan wasan dai ana sa ran zai maye gurbin Raul Asensio, wanda Real Madrid ta ɗaga likafarsa ya koma babban ƙungiya, wanda kuma ake sa ran zai koma ɗan wasan zai maye gurbin sa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Castilla, wato Real Madrid B kenan. Ana sa ran a ƙarshen wannan makon ɗan wasan zai kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan muka kuma ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester na kuma ta fara bincike akan 'yan wasannin ta guda biyu, wato Ahmad da kuma Alejandro Garnacho, sakamakon ɓallar 'yan wasa 11 na farko za su buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta doke Manchester City a ranar Lahadin da ta gabata. A cikin a ranar ne dai rahoton da ya fita ya bayyana cewa an samu sunan 'yan wasannin da za su fito da farko kafin a sanar da shi a hukumance ta shafin WhatsApp na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kuma tuni an fara bincike akan 'yan wasan da ake zargi suna su iya fitar da wannan labarin, wato ɗan wasa Garnacho da kuma ɗan wasa Amad Diallo, wanda shine zara ƙwallo ta biyu a ragar Manchester City a minti na 90 da fara wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kuma ta AC Milan kuma ta bayyana cewa tana ci gaba da bibiyar ɗan wasan gaba na Manchester United, wato Joshua Zirkzee, domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan. Ɗan wasan dai yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ta AC Milan ta nema a shekarar da ta gabata, sai dai Manchester United ta duke ta kuma ta ɗauki wannan ɗan wasa. Sai dai a yanzu sakamakon rashin taɓa kaban a zuwa gani a Manchester United ake ganin ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ko a matsayin aro. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ana danganta ta da ɗaukar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Holland wanda ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna a kakar wasan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Arsenal tana ci gaba da bibiyar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Marcus Rashford, wanda Manchester ta sanya shi a kasuwa a cikin watan Janairu. Ɗan wasan dai baya taɓa abin a zo a gani, kuma kocin ƙungiyar Ruben Amorim bai gayyace shi wasan da suka doke Manchester City ba a satin da ya gabata, wanda wasu rahotanni, musamman ma jaridar Guardian, ta tabbatar da cewa Manchester United ta sanya ɗan wasa Marcus Rashford a kasuwa kuma tana neman fam miliyan 40 ga duk ƙungiyar da take zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ta Paris Saint-Germain ma ana sa ran tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su nemi ɗan wasan, musamman ma a cikin watan Janairu. Ƙarshen labarin kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.